Daga nan sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya kakin jini ya tofar, sannan ya dubi Abu Sharaz cikin alamun takaici da kare zuci. Ya ce, ya kai amintaccen likita na, faɗa min gaskiya al'amari bisa abin da ka fahimta akan wannan rashin lafiya da ta same ni. Sa'ad da likita Abu Sharaz ya ji wannan batu, sai ya ajiye numfashi a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla, sannan ya ce, ya shugaba na, haƙiƙa cikin abincin da ka ci na ƙarshe ko a yau ko a jiya an zuba guba a ciki. Tuni wannan guba ta gama zagaye jinin jikinka. Maganin da na baka zai kwantar da guban ne kawai, amma abu ne mawuyaci ka haye illar wannan guba, sai dai idan kana da sauran kwana a duniya. Ko da Abu Sharaz ya zo na zancensa, sai ga hawaye ya zuwa idanun Sarki Uwaisul Ƙarni. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan. Yana dama sanar da shi gaskiya al'amarin. Yayin da Sarki Uwaisul Ƙarni ya fahimci halin da Abu Sharaz ya shiga, sai ya dube shi a natse ya ce, ya kai amintaccen likita na, kai sani cewa wannan hawaye nawa da kaga ya zuba ba na tsoron mutuwa bane, kuma ba na takaicin rabuwa da mulki na bane, face na takaicin rashin ɗaukar shawarar mahaifiyata. Domin ko inda ne amfani da shawararta, da ban shiga wannan hali da na shiga ba. Tabbas yanzu na gano cewa ba wani bane ya zuba min abinci a gubar da na ci ba, face Muzaira mahaifiyar Ukashat. Tun kafin na auri Muzaira, mahaifiyata ta shawarce ni akan kada na aure ta, domin ba ni take so ba, mulkin da nake ciki take sha'awa. Inda ba ni da mulki ba za ta aure ni ba. A wannan lokaci soyayya ta sa idanuna sun rufe, ba na ganin laifin Muzaira ko kaɗan. Don haka sai na ƙi amfani da shawarar mahaifiyata. Tabbas a yau ne na gane cewa duk wanda ya ƙetare maganar manya sai ya ga ba daidai ba. Yanzu gashi Muzaira ta nemi rayuwata saboda kawai ta mallaki mulkina, ma'ana ta karɓe karagata ta baiwa ɗanta. Ya kai amintaccen likita na, yanzu a ƙiyasce kana ganin cewa tsawon wannan lokaci zan iya rayuwa tare da wannan guba da ke jikina? Ko da jin wannan tambaya sai tausayin Sarki Uwaisul Ƙarni ya turnike shi har ƙwalla ta zo masa, ya ce, ya shugaba na, ka sani cewa mutuwa lokaci ce, in dai lokacin ya zo ba za a ƙara ba kuma ba za a rage ba. Amma a ƙiyasi irin namu na likitoci, in dai mutum ya sha irin wannan guba, duk irin taimakon da za a bashi ba zai wuce kwana 7 a duniya ba. Ko da jin wannan batu sai fuskar Sarki Uwaisul Ƙarni ta faɗaɗa da murmushi ya ce, alhamdulillah, abin da nake so da kai shine ina son ka tafi zuwa gidan Malam Abdulwahab ka gaya masa cewa ya tara sauran jama'arsa su shiga halwa bisa roƙa ƙasa ta sarkin da zai fi zama alheri ga jama'ata bayan mutuwata. Wannan shine kaɗai saƙon da nake so ka isa min da shi. Kuma a yanzu idan ka fita ka sanar da 'ya'yana su Uzaifat cewa ba na buƙatar kowa ya ƙara shigowa cikin turakata, hatta iyayensu mata kuwa, sai lokacin da na buƙace su da kaina. Ko da jin wannan batu sai likita Abu Sharaz ya dubi Sarki Uwaisul Ƙarni cikin mamaki ya ce, ya shugabana, yanzu tunda kana da tabbacin cewa Muzaira ce ta sa maka guba a cikin abincinka, me zai hana kai mata hukunci? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya yaƙe ya ce, ai ba a fafe gora ranar tafiya, shi zunubi ƙaya ne, in dai ka ɗauke shi baka isa ka ajiye shi ba, face asirin ka tono, domin sai nauyinsa ya sa ka gaji. Da sannu gaskiya za ta yi halinta, kowa ya ganta fili ƙarara. Yanzu na sallame ka, sai ka je ka cika wannan umarni. Yayin da Sarki Uwaisul Ƙarni ya zo na zancensa, sai likita Abu Sharaz ya miƙe tsaye cikin sanyin jiki ya fita daga cikin turakar, yana mai wagen sarki yana zubar da hawaye saboda tausayi da kuma sabon da suka yi tsawon shekara da shekaru. Da fitowa Abu Sharaz turakar sarki sai ya iske Uzaifar da Ukashat a tsaitsaye cikin alamun tashin hankali. Ko da suka ga ya fito daga cikin turakar Sarki Uwaisul Ƙarni, sai suka taho da sauri da nufin su shiga cikin turakar. Abu Sharaz ya sha gabansa ya ce, sarki ya ce na gaya muku cewa daga yau kada kowa ya sake shiga cikin turakarsa, face bawansa mai masa hidima kullum har sai ya buƙaci ganin ku. Ko da jin wannan batu sai su Uzaifa suka cika da mamaki kuma hankalinsa ya tashi. Nan dai Abu Sharaz ya tafi ya bar sa a tsaye cikin matuƙar damuwa da tunani. Bisa dole su ma suka tafi suka bar ƙofar turakar sarki. Lokacin da Okasha ya koma turakan mahaifiyarsa Muzaira, ya sanar da ita duk abin da ya faru tsakaninsa da sarki. Sai ta bushe da dariyar farin ciki har ƙwalla ta zubo mata. Sannan ta buɗe fuska ta ce, ya kai ɗana, kai sani cewa tabbas yanzu sarki ya gane cewa ni ce na zuba masa guba ya ci, kuma a shirye nake na fuskanci kowane irin hukunci daga gare shi, ko da kwa na kisa ne, domin buƙata ta ta biya, tunda babu makawa sai ya mutu, domin gubar da na bashi ya ci ta riga ta ratsa jininsa, babu yadda za a iya rayu.
Ko da jin wannan batu sai Ukasha da ya zazzaro idanu cikin firgici sannan ya ce, ya ke ummina, yanzu kina da tabbacin cewa sarki mutuwa zai yi? Yayin da Muzaira ta ji wannan tambaya sai ta bushe da dariya sannan ta ce, a ina tabbatar maka da cewa sarki ba zai wuce nan da kwana 7 ba. Kaga kenan kafin ku dawo daga yaƙi an binne sarki a kabarinsa. Abu na biyu da zan sanar da kai shine idan kuka tafi wannan yaƙi, duk gumin da za ku shiga kai za ka dawo a raye. Shi kwa ɗan uwanka Uzaifas sai da a ɗauko gawansa. Amma dole ne ka kiyaye abin da zan gaya maka a yanzu. Abu na farko, ka tabbatar da cewa baka rufe fuskarka ba a cikin hular yaƙi. Abu na biyu, ka yi shiga jajayen tufafi maimakon farare. In dai kai haka za ka tsira da rayuwarka, kuma za ka dawo gida a cikin ƙoshin lafiya. Kai sani cewa daga cikin mayaƙan akwai wani sadauki mai baƙaƙen kaya. Kada ka kuskura ka ce sai ka ga bayansa, domin ya fi ƙarfinku duk kubin kai da ɗan uwanka. Na haka kada ka matsa yayin da kuka haɗu da shi a filin daga. Sa'ad da Muzaira ta zo na azancanta sai Ukasha da ya cika da tsananin mamaki. Don haka sai ya dube ta cikin rashin gamsuwa ya ce, ya ke ummi na, wai shin menene dogaranki bisa samun tabbacin nasara akan abin da muka sa a gaba? Muzaira ta bushe da dariya a karo na biyu ta ce, ya kai ɗana, ka zuba ido kawai ka sha mamaki. Amma ina tabbatar maka da cewa komai zai tafi daidai, kuma sai ba mun samu nasara sannan zan yi maka bayani yadda aka yi duk na tsara shirina. Ko da jin wannan batu sai Ukasha da ya murmushi ya ce, na yadda da ke ya ummi na, tabbas na san zaki iya, domin duk abin da kika sa a gabanki sai kin cimma gaci. Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Muzaira, ta rungume Ukasha tana mai cewa, ina mai alfahari da kai ya ɗana. A can ɓangaren Yarima Uzaifa da mahaifiyarsa Shulaifa kuwa, lokacin da ya labarta mata halin da sarki ya shiga sai ta ruɗe ta ɗimauce, ta miƙe tsaye zumbur da nufin ta ruga zuwa turakar sarki. Amma sai ya riƙo ta da sauri ya ce, yake ummana, ki sani cewa ko da kin je ƙofar turakar sarki ba za a baki ki shiga ciki ba, domin sarki ya kafa doka cewa bai yarda kowa ya shiga wajensa ba, hatta mu ɗin kuwa, har sai ya buƙace mu da kansa. Ko da jin wannan batu sai Shulaifa ta cika da tsananin mamaki. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla, hawaye ya fara zuba. Al'amarin da ya jefa Uzaifa cikin mamaki kenan, ya dube ta ce, ya ke ummi na, ina dalilin zubar wannan hawaye naki, alhalin sarki na nan a raye ba mutuwa ba? Shulaifa ta dubi Uzaifa cikin alamun kariyar zuci ta ce, ya kai ɗana, kai sani cewa tun daga ranar da na auri mahaifinka kawo yanzu ban taɓa ganin yi rashin lafiyar da ta kai shi kwanciya ba sai wannan karan. Ko da na ji sarki ya ba da wannan doka ta cewa kada kowa ya shiga wajensa, sai jikina ya bani cewa lalle ba ƙaramin ciwo ne ya same shi ba. Lalle ba ya san na gan shi a cikin wannan hali, shi yasa ya kafa dokar shiga wajen nasa. Bugu da ƙari, a cikin waɗannan 'yan kwanakin na yi mafarki mai ban tsoro wanda aka dinga nuna min sarki Uwaisul Ƙarni a cikin mawuyacin hali wanda ban taɓa ganin sa a ciki ba. Da sa'ad da na tuno da waɗannan mafarkai sai tsoro ya baibaye ni, zuciyata ta kama daka da ƙarfi. Ga yadda kai mun bayani cewa lokaci guda sarki kama kumallon jini, na gazgata mafarkina. A cikin mafarkin na an nuna min cewa guba aka zuba sarki a cikin abinci. Hannun da ya baiwa sarki wannan guba makusancinsa ne. In ba dan zargi haramun ne ba, ni kaina na san wannan hannu. Shin baka zargin cewa tabbas guba ce sarki ya sha? Uzaifa dai sun koyar da kai ƙasa ya ce, ko shakka babu akwai alamun haka, domin cikin aman jinin da sarki ya yi akwai wani baƙin abu mara kyawun gani. Kafin Uzaifa da gama rufe bakinsa sai ga Shulaifa ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. A ruɗe nemo ruwa ya yayyafa mata sannan ta farfaɗo ya dube ta ce, ya ke ummina, ki sani cewa rai da mutuwa duk a hannun Allah suke. Saboda haka guba bata isa ta kashe sarki ba face idan kwanansa ya ƙare. Abin da nake so da ke kawai shine ki ci gaba da yi masa addu'a akan Allah ya bashi lafiya. Ni kuma Allah ya bani sa'a a wannan yaƙi da za mu fita gobe, sannan ya kare mu daga sharrin dukkan sharrin abokan gaba da maƙiyanmu. Ko da jin haka sai Shulaifa ta ajiye zuciya sannan ta ce, madalla da wannan ɗana na gari mai tunasar da ni kaɗai ta Allah. Kashe gari kuwa tun da duku-dukun safiya bayan an idar da sallah asuba, rundunar biyu ta dakarun musulunci suka yi sahu-sahu a ƙofar fada bisa dawakai kuma cikin shigar yaƙi mai kwarjini da ban tsoro. Al'amarin da ya janyo hankalin jama'a kenan aka fiffito daga cikin gidaje aka taru ana musu kabara.
Don ƙara musu ƙwarin gwiwa saboda sanin cewa jihadi za su fita. Sai da dakarun biyu suka shafe kusan rabin sa'a tsaye, sannan masu jagoranta su suka fito daga cikin gidan sarauta. Ba wasu ba ne face Yarima Uzaifat da Yarima Ukashat. Ko da ganin irin shigar da jaruman biyu suka yi, sai gaba ɗaya jama'a gari suka cika da tsananin mamaki, suka zuba musu idanu kawai a lokacin da fada ta tsit tamkar babu mai rai a wajen. Ba komai ba ne ya janyo hakan face ganin irin shigar da Yarima Ukashat da wadda ta saba al'adar dakarun yaƙin ƙasar. A ka'idar wannan dakarun musulunci na wannan birni, duk sa'a da za a fita yaƙi kowa na sanya fararen tufafi ne, ba a taɓa ganin wanda ya sanya wata kala ba daban. Amma yau sai aka ga Yarima Ukashat shi kaɗai ya sa jajayen tufafi. Nan fa fada ta ruɗe da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Huzaifa ya tafi zuwa gaban dakarunsa ya tsaya, sannan shi ma Ukashat ya tafi zuwa gaban tasa rundunar. Faruwan hakan ke da wuya sai ga wazirin sarki Uwaisul Ƙarni ya fito daga cikin fada. Sauran 'yan majalisa na biye da shi. Ko da jama'a suka hango su sai filin fada ya tsit. Aka zuba musu idanu har suka zo gaban jama'a suka tsaya. Bayan waziri ya wuce gaba sai ya tsaya cak, ya fuskanci al'umma cikin nutsuwa, sannan ya sallama irin ta addinin musulunci. Cikin haɗin baki gaba ɗayan jama'a gari suka amsa sallamar. Sannan ya gyara murya ya ce, ya ku ‘yan uwana musulmi, ku sani cewa ni wakili ne na sarkinmu mai girma Sarki Uwaisul Ƙarni, kuma na tsaya ne a gaban ku domin na isar da saƙonsa a gare ku, bisa kasancewar ba zai iya fitowa ba a yau ya fuskance ku sakamakon 'yan larurar rashin lafiya da ta riske shi a jiya. Ko da jin wannan batu sai fada ta sake ruɗewa da hayaniya. Masu salati na yi, masu yin addu'o'i suna yi, wasu kuwa sai hankulansu suka tashi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face mamaki da kuma fargaba, domin a tarihin rayuwar sarki tun da ya hau kan mulki bai taɓa yin rashin lafiyar da ta hana shi fitowa ba sai yau. Ko da waziri ya ga fada ta ruɗe sai ya ɗaga hannu sama. Take kwa jama'a suka yi shiru kamar mutuwa ta gifta. Waziri ya ci gaba da bayani yana mai cewa, ya ku ƴan uwana musulmi, ku yi sani cewa babu wani abu dawwamamme face Allah da kansa, kuma ciwo ba shine ajali ba. Kada ku tayar da hankulanku bisa larura wadda ta samu sarkin mai adalci, domin babu mai yaye masa face ubangijin da ya ɗora masa. Abin da ya kamace mu shine mu ci gaba da yi masa addu'a akan Allah ya yi masa wannan larura. Ko da gama faɗa haka sai fada ta ruɗe da amin amin. Nan take waziri ya ce a karanta sarki Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyo. Aka rufe addu'a da sirrin Fatiha. Cikin haɗin baki ko aka kammala wannan addu'a. Inda mutum na kusa sa'ad da ake wannan addu'a sai gaba ɗayan tsiga jikinsa ta tashi saboda jin daɗin sautin addu'ar a bakin jama'a, wacce ta cika dodon kunne kuma ta sanya zukata. Ko da mutum kafiri ne, inda ya ji wannan sauti sai zuciyarsa ta kara. Bayan an idar da wannan addu'a sai waziri ya ci gaba da jawabi yana mai cewa, ya ku jama'a wannan birni, ku sani cewa sarki ya ce a sanar da ku ana buƙatar gudunmawar ku ta addu'a bisa wannan yaƙi wanda 'ya'yansa za su jagoranta zuwa birnin Shumbul. Kamar yadda kuka sani, shekara da shekaru muna fafata yaƙi da waɗannan mutanen ƙasar Shumbul, amma ba mu taɓa samun nasara a kansu ba, su ma haka. To fa a wannan karan an yi shiri na musamman wanda ake sa ran cewa lalle za a samu nasara kan abokan gaba. Da haka ana buƙatar jajircewa gudunmawar ku ta addu'a daga yanzu har zuwa lokacin da za a dawo daga wannan yaƙi. Wannan shine iyakar saƙon da sarki ya bayar a shaida muku. Idan akwai mai ƙorafi ya yi bayani, idan kuma babu, yanzu mai ban kwana da mayaƙanmu domin su kama hanya zuwa filin daga. Ko da waziri ya zo na zancensa sai ya shiru ya kura jama'a gari idanu, ko zai ji wanda zai zo da ƙorafi. Tsawon 'yan daƙiƙo fada ta sake yin tsit. Daga can sai wani dattijo mai yawan shekaru ya dogara sandarsa a hankali yana mai ratsowa tsakiyar jama'a har ya iso gaban waziri ya tsaya, sannan ya sallama irin ta addinin musulunci. Ya ce, ya kai wazirin sarkinmu, kai sani cewa ni dai a garin nan Allah ya mun baiwan nisan kwana, domin a halin yanzu ba na tsammanin cewa akwai mai yawan shekaruna. Da wayona aka haifi kakan sarki na uku. A iya tasowa ta a wannan birni na mai albarka, ban taɓa ganin baƙon al'amari ba irin na yau.
Wannan baƙon al'amari kuwa ba komai ba ne face irin shigar tufafin da Yarima Ukashat ya yi a yau. A iya sani na, tunda aka kafa wannan birni kawo yau, da sa'a da za a fita yaƙi fararen tufafi ake sa a jiki, ba taɓa ganin wani ya sanya saɓanin hakan ba. Shin ko Yarima zai iya mana bayanin da ya sa ya zo da wannan sabon tsari a yau? Yayin da waziri ya ji wannan tambaya daga bakin dattijan, sai ya gyara murya ya ce, to masu iya magana sun ce waƙa a bakin mai ta tafi daɗi. Saboda haka yanzu zan buƙaci Yarima Ukashat da ya fito gaban jama'a ya kare kansa idan dai da hali, domin ni kaina ban san hujjar da ta sa ya sa jajayen tufafi ba yau. Kafin waziri ya gama rufe bakinsa, tuni Ukashat ya sauko da kan dokinsa ya zo gaban jama'a ya tsaya, yana kuma mai murmushi ba fargaba komai. Nan take Ukashat ya sallama irin ta addinin musulunci. Jama'a suka amsa, sannan ya ce, ya ku yan uwana musulmi, da farko dai ina son ku sani cewa har kullum ana son musulmi ya aiki akan kyakkyawan niyya. Al'ada ba ta gaban farilla ko sunna. Sanya fararen tufafi yayin fita yaƙi a wannan birni namu al'ada ce ta iyaye da kakanninmu, ba wai farilla ba ce a cikin addinin Allah. Don haka saɓanin haka baya nufin an kauce hanya ko an saɓa Allah. Ina son kowa ya fahimta cewa na bambanta suturata da ta sauran abokan tafiya ne domin kaiwa na ɗarsa shakku a cikin zuciya abokan gaba, kuma na firgita su su yi tunanin wani abu daban wanda zai iya kawo musu na ƙasa cikin wannan yaƙi. Wataƙila yin hakan ya zamo sanadin samun nasara a kansu. Abu na biyu da nake son jama'a su fahimta shine mahaifinmu ya tura mu wannan yaƙi ne akan babbar hujja guda ɗaya. Wannan hujja ita ce ya raba mayaƙanmu zuwa kaso biyu. Kaso na farko na ƙarƙashin jagorancin ɗan uwana Uzaifat, ɗaya kason kuwa ƙarƙashin na jagorancin yake. Za a fara wannan yaƙi ne da ta rundunar, sannan daga baya rundunar ɗan uwana su kafsa da abokan gaba. Duk wanda rundunarsa ta samu nasara shine zai gaji karagar sarki. Shin ba kwa tunanin cewa wannan gasa wadda sarki ya shirya mana bata dace ba? Shin ba kwa ganin cewa akwai son zuciya cikinta? Ko da jin wannan batu sai fada ta ruɗe da hayaniya. Al'amarin da ya tada hankulan 'yan majalisar sarki kenan gaba ɗayansu. Sai suka ware gefe guda suka tattauna. Daga bisani sai waziri ya ce shi kenan an yarda Yarima Ukashat ya tafi wannan yaƙi a cikin shigarsa ta jajayen tufafi. Ba tare da ɓata lokaci ba aka buga tambarin yaƙi. Dukkanin dakaru suka yi bankwana da iyalansu, wasu na ƙwalla, wasu kuma na yi wa dakarun murna akan za su tafi neman shahada. To ma sauraron ma nan za mu sa aya a cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na ɗaya, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya. Za mu ɗora a shiri na gaba.